Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. A yau a cikin shirin namu za mu kawo muku yadda ake haɗin shayin ganyen gwaiba wanda yake da matuƙar tasiri ga jikin ɗan adam. Shi dai wannan shayin na ganyen gwaiba yana maganin cututtuka masu yawan gaske. Wannan haɗin na shayin ganyen gwaiba yana maganin matsalar rashin ƙarfin jiki da kuma kasalar jiki. Yana yin maganin shawara da malaria da zazzaɓi, kuma yana yin maganin olsa, sannan yana gyara jini, ga kuma yana yin maganin hawan jini. Idan ana haɗa wannan shayin na ganyen gwaiba, to yana wannan maganin. Sannan kuma ga masu fama da ciwon hanta, shi ma yana warkar da ita. Ciwon sanyi mai zubar da farin ruwa, musamman ga mata. Idan kuna yawan yin wannan haɗi na shayin gwaiba, to za ku samu waraka da yardar Allah. Sannan kuma yana daidaita matsalar al'ada, ga kuma magance ciwon kai. Sannan yana yin maganin ciwon suga. Ga masu fama da ciwon suga, ana so su dinga wannan haɗin na shayin gwaiba. Sannan kuma yana wanke ƙoda. Yana kashe ƙwayoyin cuta wanda suke girma su haifar da manyan cututtuka. Rashin barci ko da yaushe. Yana ƙara ruwan maniyyi. Ga duk namijin da yake so ya ga yana da ruwan maniyyi sosai, to ya dinga haɗa wannan shayi, zai samu waraka sosai. Allah ya ba mu lafiya. Ga yadda ake haɗa wannan shayi na ganyen goba. A samu ganyen gwaiba wanda bai yi ƙwari ba cikin tafin hannu. A wanke da ruwa mai tsafta, sai a zuba ruwa cikin kofi 1.5 kamar na shayi, a dafa ya dahu sosai, sai a sauke. A samu rariya ƙarama a tace, a zuba zuma cokali 1 ko kuma cokali 2, a sha da safe kafin a karya kumallo. Haka za a ƙara haɗawa a sha da yamma bayan an gama cin abinci idan za a kwanta barci. Wannan shi ne hanyar da ake haɗa wannan shayi na ganyen gwaiba. Allah ya sa mu dace, amin. A yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana.